صاحب اللواء الحمدي, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa. Shirin Dandalin Sha'irin Jihar Nasarawa shiri ne wanda yake zakulo muku sha'irai wanda suka yi fice a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma waɗanda suke ƙoƙarin tasowa. A yau shirin ta karɓi bakuncin wani fitacce kuma jigo a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya karaɗe jihar nan gaba ɗaya da ma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya. Ko ina an san shi, ko da ko baka san shi a zahiri ba, to tabbas murinsa ya kai gare ka. In ko murinsa baka kai gare ka ba, to na tabbatar da kana jin sunansa. Masu sauraron mu, kadda in cika ku da bayani, kasancewa masu iya magana suna cewa waƙa a bakin mai shi tafi daɗi. Bari in haɗa ku da shi don jin sunan shi daga gare shi. Ya sayyadi, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina son ka gaya wa masu kallon mu cikakken sunanka.
Cikakken sunana shine Abubakar Mu'azu.
Na'am.
Amma ana min laƙabi da Zakiru.
Masu kallon mu, ko a iya haka na barko kun san cewa bakon namu na yau na musamman ne, don haka ku gyara zaman ku, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمدي, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi, a karo na biyu ina ƙara yi maka barka da kasancewa a cikin shirin Dandalin Sha'iran Jihar Nasarawa. Sannan ina taya ka murna da zama akan wannan kujera. Kujerar da babu mai zama akan ta sai sha'irin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya aka yi ka tsinci kanka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma menene ma ya baka sha'awa da ka kasance sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wata'ala da ya samar da mu daga babu. Sannan muna miƙa gaisuwa ga shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna sake jinjina ga jagora Maulan Shehu Ahmadu Tijjani da ya nuna mana hanyoyi shortcut zuwa Annabi Muhammadu Allah ya sake haɗa mu da wani babban jigo, wato Maulan Shehu Ibrahim Inyass Allah ta'ala anhu, wanda ya haɗa kawuna na musulman duniya gaba ɗaya, musamman 'yan ɗari.
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ina miƙa godiya na ga Allah ɗaya da shehi na Maulana Shehu Ibrahim Adam da Katabaini da Allah ta'ala, wanda shine cusa mana wa'annan abubuwa. Na farko, abinda ya bani sha'awa a harkar Annabi Muhammad ko yabon sallallahu alaihi wasallam ne, tun farko, tun tashi na, tun tashi na Allah ya yi ni mai son yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu Masha Allah.
Ko yaya in naji ana yabon Annabi, za ga na ƙoƙari ina ƙoƙarin dan riƙe shi haka.
Gaskiya ne.
Har muka zo aka fara ishiriniya, muna bin su Shehu Maru Maji, muna bin su, muna riƙe ishiriniya, muna tafiya, ana tafiya ana haka, muna ji abin da ake faɗa, har muka zo ma muka tsinci kanmu tsundum a cikin ishiriniya din.
Masha Allah.
Saboda ita ma ishiriniya wata kundi ne yabon Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kuma malamu suna nuna mana yabon Annabi, yabon Annabi, wanda muka ce cika, sai na ji daɗi, na ce to gaskiya yabon Annabi ne kuma ba abin da ya fi shi.
Gaskiya ne.
Tunda mun samu tarihi a gurin maluma da yawa akan abubuwan da ya faru akan yabon Annabi Muhammadu, sai na ga kawai ya kamata ni ma in shiga cikin wannan harka ta Annabi Muhammadu ta yabon sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Tambayar mu na gaba shine, muna son Abu Zakiru ya ba mu takaitaccen tarihin rayuwar shi, ma'ana inda aka haife ka, inda kai makaranta da ɗan wani abubuwa dai kaɗan daga cikin tarihinka.
Gaskiya ne. To, tarihi na, ni Abubakar Ma'azu, an haife ni a cikin garin Keffi, a wani anguwa wanda ake ce mata Gangaren Aboki. Kuma a Gangaren Abokin a nan ne karatun allo wurin malamin mu Malam Hassan.
Masha Allah. Masha Allah.
Daga nan primary school na wani a Ƙofa Hausa Primary School. Daga nan na je secondary school a Karo.
Masha Allah.
Ni ne farkon malamin ɗalibi da aka ɗauka a Karo FCT.
Masha Allah.
Lokacin dama ba Ba makarantar ba secondary, sai primary, sai aka creating secondary.
Aka yi musu.
To da muka je muka yi interview a ƙarshe, muka zo suna na fito farko. Sai ni ne a cikin admission ne aka fara ban admission na Karu EFC ne SS me suke ce mata makaranta ɗin nan. Aka bani. To daga nan kuma shine muka makarantar dainawa na bokon bai yawa ba a gaskiya fi sabilillahi.
Masha Allah.
Sai ni dai kawai na fi son dai kawai ci gaba da harkoki na abin da aka to kaji takaitaccen tarihi.
Harkan addini. To masha Allah. Akalla ka samu kamar shekara nawa kana yin yabon Annabi
sallallahu alaihi wasallam? To alhamdulillah, zan iya samun kamar shekara 40.
Lalle shekarun suna da yawa.
Na yabon Annabi Muhammadu.
Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda tattaunawar mu take kasancewa da shugaban sarkin sha'iran jihar Nasarawa, wato Sayyidi Abubakar Zakiru. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمد, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Ya Sayyidi.
Akramakallah.
Kaga jiya, kaga yau. A duk sanda aka ambaci sunan Abu Zakiru, abu na farko da yake fara zuwa zukatan mutane shine sha'irin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mai yabo kuma masoyi. Kaga dai kana jin zaranka a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon lokaci, kuma har yanzu zaranka ya ga tsinkewa. Idan ban manta ba, mu kanmu sanda muke yara, lokacin da muke tasowa, mun san ana akwai ƙungiyar ma'awa, akwai ƙungiyar Kilaku. To daga nan kuma aka zo ana zikiri in dai a garin Keffi ne. To mu idan sanda muka taso, idan za a gayyaci zikiri, to mutumin da muke burin mu ga an gayyato shi shine Abu Zakiru, saboda muna jin daɗin yadda asirin shi yake kasancewa, muna shauƙantuwa da waƙoƙin shi. Tun a wannan lokacin kake shuhura, kuma har zuwa yanzu lodinka yana kan daho, baka sauka a wannan matsayin ba. Menene sirrin, ya Sayyidi?
Akramakallahu, wannan sirri ba wani sirri da ya wuce soyayyen Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda aka ce maka ka tsaya akan harka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wani abubuwa na damuwa na wasu kaza kaza, ka dan guguje mishi ka dan abin nan wanda ba za mu iya duka ba.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Amma yana da kyau da kyakkyawan ɗabi'u da iya tafiya da mutane, harka da haƙuri da wasu abubuwa. Amma ainihin tushen shine son Annabi Muhammad Saboda duk abin da za ka yi in ba son manzon Allah ba zai tafi ba, zai dore ba.
sallallahu alaihi wasallam. sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Yawwa, kuma ana ƙoƙarin jajircewa da yabon da salati na Annabi Muhammad da yawan ibadodi, istighfari, la ilaha illallah, ana yin su, to komin naka din albarkar manzon Allah zai zauna.
sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Kuma da addu'a na iyaye.
Masha Allah.
Shine kakus ba wanda duk lokacin da muka fita harkar Annabi Muhammadu mukan faɗa ma iyaye mu za mu je guri kaza, kuma su ce aje lafiya, dawo lafiya.
sallallahu alaihi wasallam, Gaskiya wannan babban dafa.
Yawwa, sai mu je lafiya, mu dawo lafiya. Albarka manzon Allah, za ku je lafiya, za ku dawo lafiya, kuma haka muke gani.
Gaskiya ne.
Dan dai wasu kirashin dai ana samu, amma in albarkan addu'ar suka mana sai da wuce shi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Ya Sayyidi, A matsayinka na wanda ka ga jiya kuma ka ga yau a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, a da idan aka ce ga wani sha'iri a fada, kafin a sake samun wani sha'iri, to ina ganin sai an yi tafiya mai nisan gaske kafin a sake tsintan wani sha'iri daban.
Sallallahu.
Sabanin yanzu, inda misali a nan zaka ga sha'iri ɗaya, daga nan zuwa nan ma ga wani sha'iri, ga sha'irin sun yi yawa. Menene bambancin jiya da yau? Ko da kuke yabo a jiya da kuma tsarin yabo a yau, menene bambancin shi?
Ai abun duka ɗaya ne, amma sha'iri da kace za a ga sha'iri shi kaɗai a da, ko za a ga ba wani sha'iri da yawa. To alfarman addu'o'i da muke yi, sai aka samu yanzu ga malami zai koyar, ko ba haka ba? Sai a samu halifan shi.
Gaskiya ne.
Shi ma a samu halifan wannan, tun bai mutu ba sai ga wannan. Ana nan yanzu aka ce kamar gidan liman za ga malam, yanzu duk wanda aka ga shi gidan malami ne, ko mai kankan shi, ko ba haka ba?
Na'am, haka.
Ba haka harkan shi irin yake, saboda akwai masu bin mu, su ma suna ji abubuwan da ake faɗa, su ma suna riƙewa.
Gaskiya ne.
Yau da gobe, yau da gobe, ka ji an ce wannan halifan waye ne. Daga halifancin din sai ga shi ma ya fara rubuta waƙa na shi. Kamar wasa sai ga an samu sha'iri da yawa. Kamar da aka je aka ce za a yi maulidi a Keffi a fada, za a ga Wani lokaci an yi lokacin da ma ni kaɗai nake majalisi a garin.
Gaskiya ne.
Ai wani lokaci, lokacin marigayi Malam Labaran ya koma Kaduna gun maman shi, tana aure a can. Ya je ya zauna da ita, ya rage ni kaɗai nake majalisi. Wani gun ma mun zuwa kore mu.
Gaskiya ne.
A ce ba so.
Gaskiya ne.
Haka dai muka daure har muka gaji da kai ba mu daina tafiya ma gidan mutane muna zikiri, muna kasidu. Duk ranar Juma'a sai mu ya mu sai mu fomi, yau Juma'a za mu yi majalisa ƙofar gidanka, ko ka so ko baka so ba za mu yi, ko ba ga tun da mun san kai a cikin mu, ko ba mu ce kai jama'ar koyon ba. Dama tun farkon ba wani abu ake bayarwa ba. To haka haka dai har mutane wani suka dawo, aka dawo har aka ji aka fara jin sha'irai, ai an fara gayyatar sha'irai daga wani go suna zuwa. Kuma lokacin ni kaɗai ne. Sai mutane sauran da ake harkar da suka ce, a to ya kamata kuma mu dawo fara cikin mu dawo cikin harkar nan.
Na'am na'am.
Da Labaran ya dawo, wani lokaci ma muna tafiya sai ya ga Labaran yana majalisi, sai ya zo da ₦5, sai zai mai haka goshi. Irin kawai shi a yanzu kawai ba su akan harkar. Amma da yake tun farko zuciyar na son Kuma ana cikin abin, kaga a ciki ya tafi.
Yana son abu. Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah, to hakan ne muka samu, aka samu yawancin jama'a hakan nan har aka zo aka
Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda yake buƙatan taka tsantsan da tsantseni, saboda kar garin neman gira a zo a rasa ido. Shin waƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kake yi, kana bibiyar littafin shi na sira kake samowa daga ciki, ko ko a'a kana ɗaukar littattafan yabo ne wanda magabata suka rubuta kake tsinta daga ciki, ko kuma a'a kai ne kake yin nazari da tunani ka ga wani kalma ne ya kamata ka dangana shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka rubuta waƙoƙinka? Ya kake yin nan?
To alhamdulillah, yadda muke rubuta kasidan mu, muna samun shi, muna zama da maluma, suna ɗan karanta sirar muna ji, ko a gurin taro, in malami shehi ya hau ina karatun shi, mukan sa hankalinmu sosai a gurin shi. Muna ƙara da wani abu ta ƙasa wanda ba kowa zai sani ba.
Gaskiya ne.
Sai irin su sufi za mu ƙara. Muna yi muna jin su. To anan kuma muna ƙara salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda shi waƙoƙi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne ke zuwa daga Allah da ko daga Annabi ko daga Shehu Tijjani ko daga Shehu Ibrahim ko daga shehunka, duk ana samu.
sallallahu
Mun taɓa zama da wani shehi, babban malami, babban shehi. Muna zauna gaban shi, mun dawo tafiya, sai aka dan mana wani abu a gurin tafiyan, ba mu ji daɗi ba. Sai na ce musu, kai, kar mu kwana garin nan, mu je gari kaza kusa da Kefi, mu je mu kwana a gidan wannan. Dama ina da bashin majalisi na goron sallah ban yi ba. Sai muka je, ina zuwa sai tashi, sai ya bani shimfiɗan shi. Sai na ce mashi, aka rama Allah, ya ce aka zauna. Ya ce ku daban ne.
Insha Allah.
Sai na ce to amma na zo maka majalisin goron sallah ne da ban yi ba. Sai ya ce to na ga ba ku karya ba, kuma ba mu karyan ba.
Na'am. Allah.
Sai na ki faɗa mishi. Sai ya ce ka bari, ga ruwan zafi an sa, bari a muku shayi ku dan sha tukun, sai ka fara majalisin kafin a samu ku abinci. Muka zauna, muka fara majalisi, mun gama, muka zo muka zauna, sai almajirai suka zo, sai yana musu hira akan kaga wayannan sha'iran da ka gansu yanzu, wayansu sha'irai ne, wayansu baiwa da Allah ya musu, ba kowane irin mutum da Allah ya mishi baiwa. Saboda su suna samun abubuwa ne dare daga Allah, wari daga Allah, ilhama, tunda har yanzu akwai wahayi na ilhama. Ana samu zai shigo ya kaga, ya ce ka ganin nan abin da yake nan ba zan iya yi ba. Kuma tattare da muna jin wani ababuwan su ne muke rubuta. Amma ya ce inda za mu tsara shi ta zama ta fita ta zama kasida, shi ba zai iya ba. Ya ce gashi yanzu na zaune na jin ka, sai ka yi ɗaya, ka yi wannan, ka canja wannan, ka canja wannan, har ka yi wajen sama da 10.
Gaskiya ne.
Amma ni ba zan iya ba. To irin wannan muna samu ne to mu ji karatun malamai. Dama an ce ka zama malami ko kuma ka zama mai neman ilimi ko kuma ka tambaya ko mai sauraron su.
Haka ne.
To duka wayannan muna ƙoƙari ta irin gurin muke samu muke rubuta kasidan mu. Amma babban tushe shine salatin Annabi Muhammad Kana salatin Annabi, kowane baiti ya riƙe maka ba kai salatin Annabi ɗaya biyu, zaka ji abin ya zo.
sallallahu alaihi wasallam.
To ta haka muke samun rubuta kasida.
Masha Allah. Masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin yadda shirin namu yake tafiya. Za mu je wata rabin lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
صاحب اللواء الحمدي mai makamul mahmudi ya Tattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ya sayyadi, A baya kai wata waƙa wanda ta kewaye nahiyar nan baki ɗaya.
Karamakallah.
Mutane sun so wannan waƙan sosai saboda irin bajinta da ka zuba da kuma tsarin da kai a wannan waƙan. Waƙan da kai wa maulanmu Shehu Abul Abbas, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, mai taken Ɗan Asali. Mutane da dama sun yi farin ciki da wannan waƙan kuma sun yaba da salonka da irin basira da ka zuba a waƙan da fasahan da ka zuba wajen rera wannan waƙan. Sabanin yanzu inda wasu mawaƙan suke yin waƙa, so da yawan mutane idan suka tashi yin yabo ga shehannansu ko malamansu, wasu suna ɗaukan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai yake banta da wannan matsayi suke ba wa malamansu. Shin me yasa hakan yake faruwa? Rashin ilimi ne ko a'a rashin sani ne kuma son zuciya ne yasa wasu suke yin haka?
To, alhamdulillah, wa'insu duk abin da ka faɗan nan ana iya samu a ciki. Wani ba mamaki bai da ilimin yin waƙa. Na farko kenan. Ko kuma a'a, yadda ya kamata ya faɗa, ko kuma a'a, wani na nan ina ganin shi son shi da shehin shi ya kamata ya kai shi irin wannan gurin. Wani kuma a son zuciya. Shine wa'annan. Kuma duk irin wa'annan abubuwan muna samu, kuma muna musu, me zan ce, muna taka musu birki. A garin nan akwai kamar gefen Futuhiya, Shehu Usmanu Garkuwa. Idan suka rubuta waƙansu, in suka kawo mishi, sai ce, "A ba harka na ne wannan ba, ban da masaniya kan shi." Sai turo su gona, je gun sarkin shari'a ya duba muku. Sai sun gama karantawa, ya ji abin suka faɗa, sai abin shi. Amma kar ya ce musu a'a. Wani ka san wani yara yanzu nan, wani nan da ka faɗa mishi gaskiya sai ya sauka shi da sai ya ce ma kaga biyu. To irin haka ko 100 muna ganin ko ba gaba, amma mun san ɗarin ƙwaya ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to a kowane yaron shi da ya taɓa yin waƙa ya ɗauki kamar magana da kai ne, ya ɗauki matsayi ba ma na shugaba ma, Allah ma gaba ɗaya kai shi ya kai Garkuwa. Kuma na ina karanta waƙan sai na bar shi ya wuce ya gama gaba ɗaya saboda kan ya samu ɗan damuwa.
Yawwa, ka
Waƙoƙi ya yi waƙa masu kyau, amma wannan sai na ce mishi, "To kaga abin da ya sa shehun kai turo ka nan?" Sai ya ce shi wannan maganar da kai. Na ce mishi wannan kalmar da kai a kan ka ga kai magana kan shi ne ko? Ce eh. To abin da ya sa shehun kai turo ka kenan nan, saboda wannan bai yi ba.
Gaskiya ne.
Ka cire shi. Muka gyaggyara waƙoƙin, ana samun wa'yansu haka, wa'yansu kuma an kama shi gyara sau ɗaya, sau biyu, shikenan sai su tafi abinsu.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Na'am. Menene alakanka da Shehu Ibrahim Adam Mai Katamai ne? Saboda muna yawan jin kana yawan ambaton shi a duk waƙoƙinka.
Alhamdulillah, alaƙa na da Shehu Ibrahim Adam Mai Katamai ne, shi shine shehi na. Shehi na murabbi wanda ne tarbiyatar azkaru a hannun shi. Na yi tarbiyatar azkaru a hannun shi 1994. 94.
Lallai.
Da ni da Idi ta fita da wani almajirin Baban Salma, yana angon nufa ma ya rasu, a cikin Abdul Malik. Mu uku, shi Baban Salman ya ɗauke mu bayan shi ya je tarbiyya a gurin da watanni kamar guda 2 ko 3, sai ya ɗauke mu muka je muka yi tarbiyya. Shi kuma ma bai sallah ya ɗauke shi ya kai shi. Ka gane ko? Tsani tsani.
A gaskiya ne.
Malam mai sallah man Tanko wa'an shi ya kai shi. Shi ne kwashe su Malam Hassan, su Malam Hanza, su Malam Jibril, su wani dattijo na Alwayar su a Kongo, a shi Baba Sallau, duk ya kwashe su ya kai su. To mu kuma daga baya da muka zo sai maganganun sai canja. Ka san mutum ya tarbiya, magana shi na canjawa. Yawwa, to sai muka je, sai na ma jin abin kai, muka ce ya kamata mu ma mu je mu tarbiyyar kawai. Sai muka je gurin shi muka yi tarbiyyar azkaru. To kaji alaƙar mu da shi. Amma waɗansu ko da yake kila za ka so ma ba ma kila gaba kai tambayar nan ka ce to ai ana ce baban Salma, baban Salma. To kaji kamar kasudi shi baban Salma wa'ana ne a halara.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda aka haife ka, aka haifi wani, ka zama wa'an shi.
Haka ne.
Yawwa, to ya rige mu shiga azkaru ya fita, sannan ya zo da kyau muka tafi. Da muka je ma tarbiyyar da ni da kita fita ne Allah ya sa muka samu shi wannan ɗayan akwai mu'awwali da bai iya ba. Tunda ita ne ki ya ta buɗe ma ƙofa kan ka shiga. To ya sa kin bai buɗe ba. To sai aka ce to mu tunda mun buɗe ƙofar mu shiga.
Shine muka je muka yi tarbiya ta azkar gurin shi, muka dawo. Da muka dawo, shehin ya ma shi baban sa mai izini ya buɗe wazifan shi a Makera. Su kuma su dama ma tafiya Yalwa mu je mu yi wazifa gurin. Saboda kaga zawai mu kenan. To sai ya ga kuma ai tunda an ce an kusan da juna ne, so da kuma an ce baban sa mai da ƙungiyar zakirai, dama abin da ya jawo shi zuwa gurin kenan. Saboda shehi ya ji an ce ya shugaban zakirai ne, Yana da kuma mazaje.
Zakirai ne.
Aka to a ɗauko shi a yi tarbiyya, tunda amma ba su dariƙa, ba su yi tarbiyya ba. Sai ya ɗauka ya mun sa muka yi tarbiyya, sai muka dawo aka haɗa mu a nan mu zunga wazifan malam.
Masha Allah.
To tafiya ya tafiya dai, aka samu wasu dan wasu abubuwa dai.
Abubuwa ba a rasa ba.
Yawwa, alhamdulillah, ka ji sanadiyan haɗuwa na da na katamai da kenan.
Masha Allah. A tsawon shekarun da ka ɗauka kana yin yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin akwai wata nasara wanda sai dai Abu Zakiru ya samu, wanda kullum idan ya kalli wannan nasara yana yi wa Allah godiya, yana tuna cewa wannan fa nasarar na samu ne a dalilin yabo da nake wa shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Ai alhamdulillah.
Masha Allah.
Ba nasara ba, nasarori.
Masha Allah.
Tunda a yanzu ma wannan abin da muke nasara ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Inda ba nasara ba ne, ai ba za ka ga ce ni zo mu zo na mu abin nan ba.
Gaskiya ne.
Saboda ba dan harkan shi irin ba. Sai dai ai mun saba da kai tuntuni.
Haka ne.
Yauwa, sai dai mu yi wani abin daban.
Gaskiya ne.
Kuma ba za a gayyace ni nan a ce dandalin sha'irai kuma zuwan zauna.
Ai hira da kai ba. Haka ne.
To kuma bayan haka matsayi na samu nasara wanda na ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam So biyu.
wasallam. Wannan babban nasara ne ita ma.
Kaga ba wani nasarar da ya kai ta.
Gaskiya ne.
Wanda ko lahiran ma ka je dama haɗuwa da shi ake nema. To sai muka haɗu tun a nan.
Insha Allah, kuma can ma ana
A wannan ma tare dama kowane guri da ya annabi ya ce wanda ya shiga ya shiga aljanna ko.
Insha Allah.
To mun shiga ya fi so biyu, ya fi so uku. To kuma kaga duk a duniya muka shiga. To kuma albarkan manzon Allah can ma muna tare.
sallallahu alaihi
Dama an ce almar'u ma man ahabba ko.
Haka ne.
Yawwa, mutum na tare da abin da yake so.
Yake so, gaskiya ne.
Sannan kuma matsayin sarkin sha'iran nan dama ai shi ma nasara ne.
Gaskiya ne.
Kuma duk lokacin da mutum ya fito, duk wanda ya kalle ka ya ga mawaƙin annabi, masoyin manzon Allah Akwai nasarar da ya fi shi?
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya babu.
Babu. Duk inda ka je kuma akan wannan akwai mutumin da ya mun baiwa da fili haka har na fara gina.
Masha Allah, masha Allah.
Na fara gina, sai dai lokaci ne dan abin nan wanda Allah bai gida ma a lokacin, bai gida man a haɗa shi ko.
To Allah iya mana.
Da abubuwa daban-daban wanda kana tafiya ma kawai haka kawai ka zo zai ce maka a kana maka Allah ga wannan kuma na addu'a da bakin ku da kuke yabon annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wayannan ba ƙaramin alheri ba ne da ci gaba.
Gaskiya ne, haka ne. To kamar da masu magana suke cewa kowace nasara tana tare da ƙalubale. Shin a fagen kai a naka fannin ka taɓa fuskantar ƙalubale a fagen yabon da kake na sallam, ko kuma wani ya taɓa gaya maka magana kawai dan kana mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
A sosai kai.
Na'am.
Ai faɗan magana ai kan in baka manta ba a baya na ce ai mun fuskanci wayansu wani guri wanda an da muka zo ma zikirin a gidan wayansu za su ce mu tashi.
Gaskiya ne.
Abokanai ma wanda muka saba harkar su da taso ka gan shi bai da wani abu sai zikiri. Su dai su yayi kamar da wasa, wani kuma yi duniya da gaske abin shi. Ban manta ko wanda ya taɓa ɗauka na ya kai ni Abuja saboda kawai ya ga na bar wannan harka. Ya je ya kai ni ya sa ni a sana'o'i na harkan kaji na yi. Yayana ne. Saboda ba dun dai ka ce tunda ba wai tozarta ba ne.
Haka ne.
Yawwa, amma shi da bakin shi faɗa min. Saboda ya ɗauke ni muka je muna harkan kaji, sai ya ce ai tsayawa kana ta zikiri kana ta ba shi ne ba. A zo kuma dama ina da aiki na da aikin hannu na design na hannu ina yi. Sai ina ganin kawai in dai na zauna garin na kuɗa ci gaba, tunda ko ina yi lokacin yi ina ijiyewa na tafiya mina ko ne ko me za mu yi, in dai an gayyace ni majalisi, to ina kan shi ko ma nawa zan samu zan iji zan je yi, saboda na san abin da zan samu a nan ba wai na kuɗin ba, abin da zan samu a gurin ya fi ƙarfin abin da zan samu, saboda in na je baiti ɗin manzo Allah ya ce ka mishi ko sakamakon ka gida aljanna.
Insha Allah.
To gashi alhamdulillah mun ɗaya ba sun dai ba yawa, ba yawa, amma mun wuce ɗayan, ko ba haka ba?
Haka ne. Da kai maganan baitocin da ka rubuta da ɗan dama, da kana yin waƙoƙi. Shin a waƙoƙin da kai, wace ce bakan damiyarka?
To Shehu Ibrahim, bakan damiya na a waƙe ne zan iya ce maka duka.
Haka ne.
Yawa.
To amma
Sai dai akwai Wanda kamar da zo kai maganan Ɗan Asali, waɗansu suna ce Ɗan Asali sai Bakandamiya. Waɗansu kuma su ɗauko wani waƙa daban su ce ita ne. Wasu ɗauko wata daban su ce ita ne. To ni gaskiya fi sabilillahi duk waƙa na wanda na yi, in na zo na rera ma, na fi jin daɗi ma ga halifofina suna rerawa.
Masha Allah.
Idan suna rerawa na fi jin abin da na faɗa.
Eh, gaskiya ne.
Fiye da in ni nake yi. In dai suna son gajiya ce, wani lokacin na kiran su. Yanzu da mawaƙan nan ni ne na rubuta, haka ne yake bai. Kuma ce ma, shugaba, kai ne ka rubuta mana, ga bari in samu kama kai. Ka ce dan kamar ka canja ne, ka canja wani dan baiti na ciki. Ya ce, to wasu su ce Manzon Allah sirrillah. To ni kuma zan iya ɗauka dan asalin mutane sun ɗauke shi shine Bakandamiya. Abin da ya sa zan ce dan Manzon Allah sirrillah, saboda ita ne waƙan shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ita da ka ganta nan na rera ta a raulan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. To a daidai wannan gaban muna son ka ɗan rera mana ko da baiti ɗaya ne a cikin wannan waƙa na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayi, saboda masu kallon mu su tabbatar da cewa da sarkin sha'iran ake tare.
Gaskiya ne.
Na'am.
To waƙan dai tana da kari kamar haka.
Na'am.
Manzon Allah sirrillah ya mai ceton bayi, ga tawassuli a gare ka kar lamarin masu ja baya. Da sunan Jalla Tabara, sarkin nan mai rayawa, komai in yayi daidai ne, wannan da ke kashewa, shi kaɗai fa muke wa bauta, abadan ba ma canzawa. Sai mene?
Masha Allah, masha Allah. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora.
Sahibul liwa'il hamdi, mai makamul mahmudi, ya matattaran dukan alfarma.
CD on the beat.
Masu kallon mu, barka da dawowa. Ya sayyadi.
Kana magana.
A baya kai magana akan waƙan Ɗan Asali. Wannan sai tuna mun da cewa waƙan da kai na Shehu Abul Abbas, wato Ɗan Asali, mutane suna ganin kamar cewa a dalilin wannan waƙan ne ka samu wannan mukamin da kake kai na sarkin sha'iran jihar Nasarawa. Menene gaskiyan magana?
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Ba ƙarya ciki. Wannan ya tuna min wani rana na dawo tafiya a Basa.
Na'am.
Na je Basa na kwana 2 na musu majalisin aure.
Na'am.
Muna dawowa sai kuma dama already na samu inviting na mutanen Lafiya akan maulidin Shehu Tijjani.
Na'am.
Ina zuwa sai na ce ma yara kai, lokacin ma mandiri ake buga. Ce musu wallahi na gaji. Sai Mahmudu Sani na Ƙauren Sarki, wanda yanzu yana police, ana ce mishi Dan Kaisa. Sai ya ce wallahi shugaba mu tafi.
Na gane shi.
Sai mu tafi, na ce ni na gaji fa. Sai ya ce mu daure mu tafi dai. Na ce to ya kenan za mu je? Ce ga Wawo. Wawo shi ma lokacin ya fara sayan mota.
Na'am.
Ko mun je da shi tafiyan dama ya ji motar shi. Sai ya zo sai ya ce wallahi mu je, mu zo shugaba ka zuba mai kawai mu tafi. Sai ya to mu tafi. Sai muka zuba mai da ni da shi Sanin da Wawo.
Na'am.
Sai ya ce kai mu ɗauki sunnana mu ƙara saboda amshi.
Na'am.
Sai ya ɗauke shi sai muka tafi. Ana tsare mu hanya ma fasinja ya ce da Allah mu tafi. Tafi kawai kar su ɓata mana lokaci.
Gaskiya ne.
Muka je filin maulidi, maulidin ana yi la'asar.
Na'am.
To muka lokacin ma ba sa sama sha'iri kujera ya zauna ba. Sai da samu ku tamfol ko shimfiɗa haka sai ku zauna.
Allah sarki.
Ba zaune ma zuwa da Halifa Raka da su Baban Gida da sauran sha'iran Lafiya ɗin.
Na'am.
Muna zaune akwai MC nasu shi ma Allah ya mishi rasuwa a Albert.
Allah ya gafarta.
Shi ma ya rasu. To a lokacin akwai wani sha'iri a Lafiya shi Taraba.
Na'am.
Halifan Fada.
Na'am.
To akwai wani waƙa da yake na Shehu Tijjani wanda yake waƙan na wani sha'iri a Kano ne, sunan shi ya kwanta min.
Jinjina muke
yi. Jinjina muke yi Shehu Tijjani, yawwa, to wannan waƙa. To in ya zo, to a Lafiyan ba wani wanda yake waƙan Shehu Tijjani haka tsura haka suna ji, sai da ana kan yi a sa.
Na'am.
To shi ne suke jin wannan sai su dinga sa shi.
Na'am.
To wannan lokacin da muka zo sai Halifa Raka sai je ma ya Albert din magana. Sai ce ai ga lokacin na shugaba kenan.
Na'am.
Na Shu'ara'u na Kefi. Sai ce ga shugaban Shu'ara'u na Kefi, sai yana irin wasan su da Lafiya da Kefi. Ce, "Ah, yanzu Kefi ma ko wani sha'iri da har wani shugaba ne. To bari wannan ya gama mu kira shi mu ji."
Na'am.
To shi Taraba ya gama, su Madakin Lafiya marigayi suna zaune, su Halifa Mai Wada da sauran mutane da yana zaune, sai suka gabatar da ni. Lokacin mandiri ake bugawa.
Na'am.
Sai aka ɗauki na hawan na hawa, sai kafin hawa sai ce ba mu son wani waƙa Za mana sai na Shehu Tijjani. Da yake muna maulidin Shehu Tijjani ne, waƙan Shehu Tijjani za ka mana. Duk wani sha'iri da zai hau, in ya san ba zai waƙan Shehu Tijjani ba, to da mu kai hau. Sai kuma muka hau, muka fara. Na fara waƙa ɗan asali, na waƙa ɗan asali, na ɗan asali, sai da na sama shi Sani ma lokacin, saboda yawan jama'a, sai ɗan rikici haka. Kawai sai na fita. Daga lokacin na fara rera ta haka tsurur ba an shi. Tun daga lokacin ne na fara yin wannan. Sai na ji kawai in ci gaba biya. Sai na ci gaban na yi yan mandiri ma guda biyu, ka san Lafiya da Kefi. Sai zuwa su ga mandirin Sharif Sale. Sharif Sale.
Na Jos.
Eh, ya ɗauki mandiri na buga. Da Wawo da Sharif Sale, sai wani yaron Halifa da aka ya ɗauka suna buga su uku. Muna ciki, to ina zuwa gurin sassalan Shehu Tijjani ɗin nan, sai Madakin Lafiya ya taso ya zo da ɗan kuɗin shi halin liƙawa, mutane suka zo suka rufe shi, su Halifa mai wadda aka rufe shi. Ina ta ina kai inda din, sai shi MC ya ce, "To, lokacin kai zan sauka." Sai ce in tsaya. Sai ya ce ma MC ɗin, ya tambaye shi, "Muna da sarkin sha'iran jihar Nasarawa?" Sai ya ce, "Ba mu da shi, amma da shugaba Lafiya, wannan kuma shugaban Kefi ne." To wannan sai ya ce rawanin shi. Sai ya ɗaura min, ban san manufan shi da rawanin ba, ina ganin irin kyauta ne kawai irin kawai, da ya ɗaura, sai na ga mishi magana, sai shi kuma ya ce, "To, wannan shine sarkin sha'iran jihar Nasarawa."
da ake yawan Masha Allah.
A bakan wakan da ya ma Shehu Tijjani, dama Shehu Tijjani shi sarkin waliyai gaba ɗaya. To wannan kuma shine sarkin sha'irai na jihar Nasarawa.
Masha Allah.
Da sanadiyan da muka samu wannan ke.
Na'am. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu take kasancewa. Ya sayyadi, Ya kake jin tasirin yabon da kuke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan al'umma?
Karamakallah. Ba ƙaramin tasiri yabon manzo Allah ya a Saboda akwai masu zuwa su ce mana, "Wallahi sanadiyan kasidanka sai na ji kawai."
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani da ga son manzo Allah nashi da sauƙin sauƙi sauƙi, amma in ya ji kasida sai ya ce, "Kai, da manzo Allah da ake faɗa kaza kaza." Sai ai wallahi akwai masu zuwa su ce mana, "Sanadiyan kasidunku mun samu natsuwa kan manzo Allah, mun ƙara son shi."
Alhamdulillah.
To kaga wannan ba ƙaramin tasiri ba ne ka cusa mutum son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Sallallahu Gaskiya ba ƙaramin tasiri ba ne.
Ai malam, Ba abin da za maka ma wanda ya fi wannan.
Gaskiya ne.
Ka kai sadakatar jariya ne wannan, ko ba haka ba?
Haka ne. Shin a cikin 'ya'yanka akwai wanda ya gaji kafin yabo ko kuma dai a'a?
Akwai. Shine babban ɗana, shine Zakari.
Masha Allah.
Wanda ma a yanzu shine mataimakin shugaba na Shu'ara'u na Kefi Local Government.
To Alhamdulillah. Lalle baya yayi kyau.
Akwai kuma ƙanin shi. Kai, yara na gaba ɗaya suna shi'iri. Sai dai wayansu ba su fitowa ne.
Masha Allah.
Amma akwai mai ƙoƙarin fitowa, shine yaron wani sa sunan Sharu Rabiu. To shi ma yana da shauƙin in an zo filin majalisi kawai a gabatar da shi. To akwai ƙanin shi, shi wane ne ƙanin Zakari ɗin? Muhammadu. To shi ma, amma shi Halifa ɗan Dogare ne gaskiya. Shi ya fiye waƙa Halifa ɗan Dogare tunda shi ƙaure ƙaure ne. Ina waƙa Halifa ɗan Dogare.
Kowa dai da fannin da ɗauka kenan.
Yawa.
Na'am. Menene burin Abu Zakiru a fagen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Burina shine in ga sanadiyar waƙoƙinmu mutane sun shirya.
Allah ya
Shiryan kuma ya kasance soyayyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya Sallallahu alaihi wasallam.
Burinmu shine kawai mu mutu muna yi.
Gaskiya ne.
Domin muka tafi da wannan, alhamdulillah.
An yi nasara.
Saboda mun gani.
Gaskiya
Ya zama mana ishara Kefi. Mun gani, kowa ya gani. Sai dai kawai mutum ya ce kai kaza kaza, duk abin da mutum zai faɗa sai dai ya faɗa kawai na son zuciya.
Gaskiya ne.
Amma mun ga abin da Allah ya ma sha'irai, ba ma tun daga Kefi ba, tun daga gun na gaba gaban mu da wanda ba su kai su ba. Mun gani. Saboda haka mu burin mu shine duk inda za mu je akan harkar Annabi Allah ya sa mana ƙwarin gwiwa, ya ƙara mana lafiya, mu ci gaba da yi.
Sallallahu Wani jan hankali kuma za ka yi ga sha'irai wanda suke aikata abin da bai dace ba, wanda suke fakewa da yabo suna aikata abin da bai dace ba?
Yawwa, to alhamdulillah, wannan tambaya na, wannan magana na kai da kyau, saboda mu ma kan abin da muke kai da wannan ne ma Shari'ar Rabi ya kawo mana ƙungiyar Shu'ara. Da sanadiyan wa'annan abubuwa da wasu abubuwa da abubuwa, mutum kana shi'iri kai a tarigan nan, a tariga, in za ka sa, an ce ka sa na kamala. Saboda me? Wanda kake faɗa fa, wanda kake faɗan shi fa, ba fa abin wasa ba ne.
Ba gama garin mutane Gaskiya ne.
To ka sa riga mai kyau, Wanda kai Sharif ma an ka zo kana aishi ko hula ba ka da shi, ba zai baka ansa ba. Ba zai da kansa ba. To bayan tanama a ce kana faɗan wasu kalmomi na daban akan Annabi wanda ba su dace ba, kaga wannan bai yi ba. Kuma wasu abubuwa na mu'amala, ya kasance mu'amalanka da mutane ya kasance akwai gaskiya.
Gaskiya ne.
Akwai riƙon amana. Kuma tsakaninka da Allah ya kasance kana jin tsoron Allah. Abubuwan da Allah ya ce a yi, a yi daidai gwargwado, wanda ya ce a bari, a bari, ko ba ka ba?
Masha Allah.
Yawwa.
Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, da fatan kun ji daɗin kasancewar mu da shugaban sha'irin jihar Nasarawa a Sayyidi Abubakar Zakiru. Muna godiya sosai. Sai kuma idan Allah ya kama sati mai zuwa, inda za mu sake kawo muku wani sha'irin na musamman. Godiya ga babban bako da ya samu halartar wannan dandalin sha'irin jihar Nasarawa. Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Kefi TV. Don haka ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawan sanarwa ta yadda za ku samu sanarwa da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai, babban bako, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, da fatan Allah zai koma da kai gida.
Amin da sai da
Fatan kuma wata idan muka gayyace ka za ka sake zuwa.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Allah ya dafa mana.
صاحب اللواء الحمدي, mai makamul mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.
Sahibul liwa'il hamdi, mai maƙamal mahamudi, ya matattaran dukan alfarma.